الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Talata, 5 ga watan Ramadan ko? Eh? 6 ga watan Ramadan, har an fara mantuwa kenan, abubuwa sun fara nisa kenan. 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan uku, shekara ta 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka, ya mana gamdakatar wurin fassara ma'anonin ayoyin Alkur'ani daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a wannan ƙasa ta mai albarka. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu wannan littafi da muke karantawa tare da riko da shi da yin aiki da shi. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu da muke yi a wannan wata na Ramadan, ya sanya mu cikin bayi wanda ake ‘yanta su daga cikin wutar jahannama. Idan ba mu manta ba, jiya mun kammala Suratu Sharh ko Suratu Alam Nashrah. Yau da ikon Allah za mu ɗora cikin sabuwar sura, ita ce Suratu Tin. Sai dai abin da muka manta lokacin da muka fassara Suratu Duha, akwai magana guda ɗaya da ba mu yi ba, wanda shafi daga Suratu Duha zuwa Suratul Nasi. Akwai ruwaya da ta zo, akwai su ɓangaren sahabbai idan suka kammala karatun Suratu Duha suna cewa: "Allahu akbar, la ilaha illallahu, Allahu akbar." Kowace sura wato suna faɗin wannan. Abin da ya sa na kawo maganar da a magana a fage na tafsiri, duk abin da ya shafi surori yana da kyau a rinka kawo shi, ko da abin bai da inganci a kawo shi a ce wannan bai da inganci. Idan kuma yana da inganci a kawo shi, sai a daɗa tabbatar da shi. To zance mafi inganci ba dole ba ne maganar sahabbai ne suke faɗin haka ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sunnanta haka ɗin ba, cewa idan aka gama Suratul Duha, idan za a fara wata sura sai an ce "Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar." Idan ka faɗa babu laifi, amma dai ba sunna bace mai ƙarfi ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma wasu kuma sun sunnanta shi. Sannan kuma da sunnar da aka sunnanta ita ma ba ta manzon Allah bace ba. Kammala karatun Qur'ani a ce "Sadaqallahu azim", wannan ma ba sunna bace ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana dai faɗa kawai. Wannan wata sunna ce ta 'yan musabaka. Masu musabaka na Alkur'ani yawanci su ne suke faɗin haka. Sannan kuma in ka duba ƙasashen Larabawa da suke masu bin tafarkin ɗariƙa, irin ka duba ƙasar Morocco, ƙasar Egypt, Yawanci idan suka kammala karatu sai ka ji sun ce sadaqallahu azim, musamman irin ƙurra wanda suka gabata a ƙasar Masar, kama daga irin su Abdulbasit Abdulsamad, irin su Saddiqul Munshawi da sauran alƙurra wanda daman ƙasar Masar ita ta, wato a duk duniya ita take da ƙurra saboda kowace ƙasa a duniya. Su har suna tunƙaho suna cewa Ƙur'ani an saukar da shi a Makka, amma Ƙur'ani ɗan Masar ne, haka suke faɗa. Amma haza qauluhum, wannan maganar su ne, ba magana Allah bace ba. Allah ta'ala da ya saukar da Ƙur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake a Makka da ya hijira. Ƙur'ani ya bi annabi ne, ba wai Ƙur'ani ya zauna a Makka bane ba. Don haka Ƙur'ani, shi Ƙur'ani annabi ake saukarwa, ba wani ba, ba kuma gari ba. Daga duk inda annabi ya je can ake saukar da Ƙur'ani. Da haka su ba suna faɗin sadaqallahu azim, amma ba haka bane ba. Idan ka kammala karatun Ƙur'ani a sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam ko sallah, in ka gama shine astaghfirullah, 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 shikenan ka gama. Ko kuma ka ce subhanaka allahumma ashhadu an la ilaha illa anta har zuwa ƙarshe. Ko kuma sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wanda su ne zikirorin bayan karatu na sunna. Da haka kai tsaye za mu cika cikin wannan sura mai albarka, suratu Tini ko suratu Wattini. Na karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Na'am. Wannan sura ita ma sura ce makkiya, kamar yadda muke faɗa kullum. Wannan a asuwar alƙisar dukansu gaba ɗaya 'yan Makka ne dama. Sura ce wanda aka saukar da ita a Makka, wanda ita ma sura ce wanda ta fara da rantsuwa. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sura da rantsuwa da wasu itatuwa guda biyu masu muhimmanci. Allah ta'ala ce wattini, ina rantsuwa da itacen ɓaure, wazzaituni, ina rantsuwa da itacen zaitun. Kaga Allah ta'ala rantse da itace, lalle wannan itacen suna da albarka, suna da muhimmanci, yasa Allah ta'ala ya rantse da su. Sai Allah ta'ala ce wa turi sinin, ina rantsuwa da dutsen nan mai kyau. Domin sinin wasu malaman sun fassara wato a yaren mutanen da ne ake kiransa sinin, bi ma'ana ai hasan, dutse mai kyau. To ala ayi halin wannan rantsuwa guda biyu ce ga su, wattini wazzaituni. Allah ce ina rantsuwa da bishiyar ɓaure, sannan ina rantsuwa da bishiyar azzaitun, bishiyar zaitun. A ƙarƙashin wannan ayar guda ɗaya za mu ɗauki tafsiri na Imam al-Qurtubi, yake bayani a ƙarƙashin wannan, yake cewa fassarar wannan ayar yana da matsaloli guda uku. Na farko yake cewa qauluhu ta'ala wattini zaitun, sai yake cewa Abdullahi dan Abbas da Hassan da Mujahid da Ikrima da Ibrahim an-Nakhai da Ata bin Abi Rabaha da Jabir bin Zaid da Muqatil da Kalabi, dukansu gaba ɗaya wannan mala ya ce abinda suka fassara wattini shine huwa tinukumul ladhi ta'kuluna, shine itacen ɓauren nan da kuke ci, wa zaitunakum allazi tu'siruna minhu zait, shi kuma zaitun da wannan zaitun ɗin nan ne da kuke matsa mai kamar masu matsa man gyada. Domin zaitun Ya fi kowane ‘ya'ya wato bayar da mai. Daga zaitun dama sai gyaɗa, su ne manya a wurin bayar da mai. Shi yasa ƙasashen Larabawa su ba ruwansu da maganar man gyaɗa. Su man zaitun shine ake dafawa, shine ake shafa, shine ake sha, shine ake hatta a ci balbal da ba gas gare su ba, balle su amfani da shi. Suna amfani da mai man zaitun wurin kunna wutarsu. Wato man zaitun yana wa ƙasashen Laraba wancan lokacin aiki mai yawa. To shine anan malam sai ya ce wa zaitunakum, da zaitun ɗinku, allazi tu'siruna, wanda kuke matsawa, minhu zait, kuna fitar da mai. Qala Allah ta'ala, Allah yana faɗa a wani wurin, wa shajaratan takhruju min turi sayna tambutu bid-duhun wa sibgin lil akilin. Allah ce wa shajara, da wata itaciya mai albarka, takhruju min turi sayna, tana fita a saman dutse, a saman duwatsu. A turi saina, wato an ambaci wannan dutsen wanda Allah ta'ala ya yi magana da Annabi Musa. Saboda menene? A duk duniya itacen wato tin da zaitun sun fi fita a saman wannan duwatsu, saboda duwatsu ne wanda ake kiransu dama tur. Idan aka ce dutse tur, to akwai itace a kansa. Idan kuma aka ce jabal, to sai zanto ba itace a kansa, wato santali yake galibi, amma ba a iya samu, amma dai galibinsa santali ke. Yanzu kamar dutsen Zuma Rock, wannan jabal ne tare da akwai itace a kansa, amma gefe-gefen za ga a mulmule ke, wannan jabal ne. Amma tur sai zanto ko inansa a samansa za ga itatuwa. To sai zanto da ɓaure da zaitun suna yawa akan wannan dutsen. Yasa sai Allah ta'ala ce wa shajaratun takhruju min turi sayna tambutu bidduhun, tana fitar da mai, wa sibgin lil akilin, sannan kuma da mai da ake zubawa a cikin abinci a ci ko a dafa abinci a madadin man gyaɗa ko man fadrola da muke sha wannan, su da shi suke amfani. Akwai mutane da yawa ba suke amfani da man zaitun, sai ga mutum ya tsufa, amma ya tsufa da ƙarfinsa da idanuwansa da komai da ƙafafuwansa. Wani ma da yake ba mu labari yake cewa shi bai taɓa shan wani mai ba sai man zaitun. Ya ce amma tun da yake a rayuwarsa bai taɓa kwanciya ba, shekararsa 70, amma idonsa ya ce garau yake. Ya ce gaɓoɓinsa bai taɓa je suna ciwo ba, sannan kuma jinsa bai taɓa ji ya ragu ba, sannan kuma ɗanɗanon abinci da yake ji har yanzu ce lafiya lau yake ji. Likitoci suka auna suka ce wannan sakamakon man zaitun da kake amfani da shi ne tun kana matashinka, sakamakonsa kenan. Da kaga mai ne mai albarka, ba irin man gyaɗa bane in yayi yawa ya cutar da kai, shi ba ya cutarwa duk yawansa ba, ana iya shan shi haka, sannan ana haɗa shi da abinci, sannan kuma a shafa a fata, duka yana wannan aikin. Amma kaga man gyaɗa babu yadda za ka kurɓe shi, babu yadda za a yi ka ɗauko man gyaɗa ka shafa, han ka shafa shi gaba da ƙura za ta tattaru a gare ka, kuma za ka rinka tashi kana ƙarnin gyaɗa ko kule-kule, a ce komai sai da kule-kule ne a kusa, a ce kai ne ka shafa man kule-kule. To shi yasa Allah ta'ala sai ya ce wa shajaratan takhruju min turi sayna tambutu bid-duhn wa sibgin lil akilin. Wa qala Abu Zar, Abu Zar yake cewa wata rana ahadi lin nabi sallallahu alaihi wa sallam sillat tin, wata rana na kai wa manzon Allah wata 'yar jaka wanda a cikinta akwai tin, wato akwai 'ya'yan ɓaure a cikinta. Faƙala sai yake cewa kulu, ku ci. Wa akala minhu, shi ma sai ya ci daga wannan. Thumma qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law qultu inna fakihatan nazalat min aljannati laqultu hadhihi.
Da zan ce ‘ya'yan marmari da suka sauko daga aljanna suka zo nan duniya, da zan ce wannan su ne, wato itacen ɓaure kenan, da zan ce wannan shi ne. Li'annal fakihatal janna, saboda kayan marmari itacen aljanna wato sun yi kama da shi, sannan kuma aljanna din ma akwai shi a can. Fakuluha, ku rinƙa cinta, in ji Annabi kenan wannan. Fa innaha, lalle ita ɓaure kenan, taqta'ul bawasir, tana maganin basir, wa tanfa'u minan nuqus, tana maganin wato nuqus shine ciwo na gaɓoɓi, ciwon ƙashi da sauransu, da ciwon gaɓoɓi, ko kuma ciwon da ake kiransa gout ko, to yana maganin wannan ciwon, da kuma ciwon da ya shafi, wato duk ciwon da ya shafi cikin ƙashi, addini yana maganin shi. Akan faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an karɓo daga Ma'azu annahu istaka bi qadibi zaitun, ya ce yayi aswaki da iccen zaitun. Wa qala, sai ya ce shi ma, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni'mas siwaka, ma dalla da aswaki na zaitun, min ash-shajaratil mubaraka, na daga wato bishiya mai cike da albarka. Yace yatibul fam, yana tsaftace baki, wa yazhabu bil hafr, yana tafiyar da dattin baki gaba ɗayansa da cututtuka. Wa hiya siwaki, ita ce aswaki na, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa siwakul anbiya'i min qabli, kuma zaitun shine aswakin annabawa wanda suka shuɗe gabanina. Har manzon Allah yake cewa laula an ashukka ala ummati la amartuhum bis-siwaki ko fi kulli salatin. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam yawancin aswakinsa da itacen zaitun yake yi. Haka ya ce kuma annabawa a baya duka haka suke yi kai. To a nan mu a nan ƙasar Hausa sai zanto kuma babu tin sosai, babu zaitun ko, amma akwai tin. Ko a cikin barikin nan akwai tin, nan wajen ka fita wannan hanyar ma wurin wannan kafin da akwai tin, akwai ɓaure a nan. Can ba wancan block ɗin shi ma akwai ɓaure kusa da wato gidan tsaro, yammacinsa kaɗan, tsakaninsa da wannan block ɗin akwai tin, akwai ɓaure a nan. Na'am, yawwa, to shi ba yana nan da ɓawonsa da ganyensa da ‘ya'yansa gaba ɗaya magani ne. Cutar da baka sani ba ba in ka ciro kai amfani da shi tare da yadda da abin da ke cikin Alkur'ani na aya, tare da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana mai yin imani lalle wannan bishiyar za ta mun maganin kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, za ka iya cirowa kuma ta maka wannan maganin. Shi kuma daman zaitun dama wannan sananne ne, ba inda za ka je Islamic chemist ko makamancin haka ko coci-coci za ka ji suna cewa holy oil ko wane ne ko menene ne, a holy suke cewa, yauwa, da sunaye daban-daban. Yana nan sun sama sunaye daban-daban, wasu ma spirit oil. To man zaitun ne fa, da shi ne suke amfani. Za ga suna ɗauko suna shashafa mutane ko suna ɗiga musu ko makamancin haka, duka man zaitun ne wannan, saboda sun yarda da shi. Saboda duk faston da ya je Israel ya dawo, za a gan shi ya bambanta da sauran. Akwai fastoci da yawa wanda suke zuwa shagunanmu suna sayan kayan Islamic chemist. Suka ce da suka je Israel, suka ce galibinsu ba sa amfani da maganin bature gaba ɗaya. Duka in kemis ka je, kemis na bature in ka je, abin da za ka samu kenan. Kuma su can sai ka bayar da kuɗi ma za ka yi karatu.
Wannan bishiyar tana maganin kaza, manta na maganin kaza, saiwarta na maganin kaza, bawanta na maganin kaza, ganyenta na maganin kaza, ganyenta wanda aka busar a inuwa yana maganin kaza, wanda ya bushe da kansa yana maganin kaza, ɗanyen yana maganin kaza, wanda aka dafa shi ma kaza, wanda aka kirɓa aka dafa shi ma yana maganin kaza. Sai ga suna ta sayayya, suna sayan habbatu sauda, zaitun da sauransu gaba ɗaya suna saye, kuma suna saye da daraja, kuma suna neman wanda ya fito daga ƙasar Egypt ko ƙasar Pakistan ko ƙasar abin nan Algeria, saboda sun fi kyau. Akwai wani habbatu sauda wanda yake zuwa daga ƙasar Ingila, yana nan 60 mil ne, amma 10,000 ake saida shi, 60 mil 10,000, saboda kyansa, kuma da haka suke sayansa. Akwai kuma Miracle, shi ma yana fitowa daga Jazair, shine Algeria, shi ma yana da kyau, yana da tsada, haka suke yawan sayan shi. Duk faston da aka biya masa kuɗin zuwa Jerusalem ya je ya dawo, to ya daina amfani da kayan bature kuma sai wa'annan magunguna, saboda su can Yahudawa ne, sun yarda da wannan, sun tuni sun karɓe shi hannu bibbiyu. Shi yasa kake gani suna daɗewa a rayuwa, suna daɗewa a rayuwa. Sannan kuma za ka gansu da lafiya da tunani mai kyau akan rayuwar duniya. Amma kan rayuwar duniya tunaninsu yana da kyau, domin su ba su dawo da wasanni ba. Ba za ka ji ana cewa wannan club ɗin na Isra'ila ne ko kaza ko kaza. Su dai ɓangaren mai tsaro, makami, tattalin arziki, danne wancan ƙasar, ƙwace arzikin, mai da naki, share wuri zauna, kora wancan daga gidansa, shiga zauna, mai da shi naka. Inda dama su Alkur'ani ya faɗa mana, sun ce me? Laisa alaina fil ummiyina sabil. Mu in dai mutum ba Bayahude ba ne ba, to duk abin da muka masa ba komai ba ne ba, ba mu da laifi. Haka nan wanda muke zama da su a nan, wanda suka ce suna da nasaba da ƙasar Isra'ila, su ne Inyamurai. Su ma yanzu na ga wani fasto yana wa'azinsa, akwai wata magana da ya faɗa mai ƙarfi, magana tana cike da haɗari kuma. Yake cewa Inyamuri guda ɗaya daidai ke da Hausawa 500. A cocin sai ke faɗin wannan. Wannan Lahadin da ya wuce, ba tsohon abu ba ne ba, Lahadin da ta wuce yake faɗin wannan abun. In muka tsaya muka kalli wannan maganar tasa, akwai al'amura ƙarƙashin maganar nan. Ka kalli mutanen arewa, Hausawa musulmai, Hausa Fulani, ka ce wai sai an tara 500 sannan su ne a makofin Ibo guda ɗaya. Kamar yadda wani ɗan ta'adda ya faɗa shi ba da a Zamfara, yake cewa menene, amma shi ɓangaren wannan Fulani masu kidnapping ne, yake cewa Bafullace guda ɗaya daidai yake da Hausawa 100. Idan Hausawa suka kashe musu Bafulatani guda ɗaya, za sai sun kashe 100. Bayan wannan maganar me ya faru? Abubuwa sun faru da yawa. To wannan maganar da ita ba abun dubawa ce. Me yasa ya faɗe ta? Me dalili? In ma dai dalilin wancan maganar tasu ta asali, laisa alaina fil ummiyina sabil, ita ce ya gado, ko kuma dai me maganar ta'addanci yake so. Idan suka kashe, wato aka kashe musu Inyamuri guda ɗaya arewa, sai sun kashe Hausawa 500 a wurinsu. Ɗayan biyu ne kawai za mu fassara. Da haka bidiyon yana nan yana yawo, ya kamata mahukunta su bincike shi duk inda yake, ya su kama shi, meye dalilinsa, a tuhume shi da kyau. Sannan baya ga haka, wani abu yake kawo wani abu akan wannan gaba ɗin. Za a yi menene sunan shi, wannan kirgin na ƙasa, census, za a yi shi nan gaba kaɗan.
To suna nan sun ce sun yadda, sun gane lalle musulmai sun fi yawa, tare da mi musulmai suna auren mata huɗu, suna aihuwa ‘ya'ya da yawa. To idan aka zo wurin lissafi, suka ce duk inda musulmi ya zo ya ba da sunansa, idan bai ba da sunan Islam ba aka rubuta menene religion ɗinsa, in bai tsaya ba an rubuta Islam ba, za su rubuta Christianity a wurin. Duk inda suke so ma'aikatansu gaba ɗaya sun raɗa musu a coci, kamar yadda suka raɗa musu a zaɓe ga inda za su zaɓa, haka ma'aikatansu wanda za su yi wannan aiki na ƙidaya sun raɗa musu a cocinansu gaba ɗaya. In za mu farka mu farka, in za mu sani mu sani. In ka je za a ƙirga ka, aka ƙirga ka, ka tabbatar wurin religion an sa Islam. Kar ka yadda ka tafi ka bar wurin haka. Kana tafiya don ba za su tambaye ka me addinin ka ba, ba za su tambaye ka ba. Saboda menene? Ka tafi su cike gurbin, domin idan aka ba da alƙaluman to nasu zai yawa kenan. Da haka musulmi mu hattara, idan wannan abin ya zo, ka tsaya ka an rubuta sunanka, ni musulmi ne, ka tabbatar kuma an rubuta Islam a wurin.
Malam, kaman waɗanda suke dattijai waɗanda ba su karatun boko ba, irin iyayenmu haka. Yaya za a yi?
Za a ta faɗakar da su. Za a ta faɗakar da su.
Amma sai dai a tsaye da wani kusa da su dai, ko wanda aka san ya san boko.
Wajibi ne a kan mu ai. Inda muka ga ana ƙirga, in muka ga tsofaffi sun zo wanda su ba san wannan ba, sai mu tsaya sai an sanya musu. Domin ƙasar yanzu gaskiyar lamari ko ta koma musulunci kiristanci. Ba wani ɓoye-ɓoye, gaskiya ta bayyana a fili. Da haka idan za mu tashi mu tashi, idan kuma za mu zauna musuluncin mu kada shi, to mu zauna, kuma za mu ga wulaƙanci. Kuma Allah ya yi alkawari, ko mu tashi mu kare wannan addinin musulunci, ko kuma ya kawar da mu ya kawo wasu sababbi su kare wannan addinin. Ɗayan biyu kenan, sai mu zaba. Da haka wannan ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan wato ɓangarori na taimakawa addinin musulunci. Domin da zaran idan aka ba da wannan adadin nasu yayi yawa, to shikenan. Ƙasashen duniya za su tallafa musu ko da da ƙarfi ne. Nan gaba dole za a ƙwace mulki ya koma hannun, saboda su ne ke da yawa. Majoritin madafan iko kuma dole sai an ba su, ko da za a ta kashe mu kuwa. Da haka mu hattara. To mu dawo kan karatunmu. Attini wa zaitun itace ne masu albarka, wanda Allah ta'ala ya halicce su ba don komai ba saboda ɗan adam da lafiyar ɗan adam. Itacen ɓaure, idan ka je ka ciro ‘ya'yan, a cikinsa bai da seed, bai da ƙwallo, kawai za ga in ka buɗe shi za ka ga wato kiyashi da yawa. Kar ka kyaman wannan kiyashin, ka hura su ka ci kayanka. In ka hura ka ci, amfanin da zai maka wallahi ba ƙarami ba ne ba. Kar kai tunanin wannan kiyashin ko wata cuta ce, ba cuta ba ce ba. Ba haka nan da suke cewa zuma kashin ƙuda ne, ba sa sha, ƙazanta ne, da suka auna daga baya me yanzu? Yanzu kafin musulmi sai zuma, har na nawa za su sai zuma? Kana nan kana zaune, kai kana nan baka san ba ma me zuma, an je an haɗa ma, an dafa masu ga an kawo maka kasiya. In kana diabetes kuma shikenan ya tashi. Kai ƙoƙarin ka san meye zuma ma tukun. Suna ta sayen shi sosai, suna amfani da shi, amma mu kuma ko in kula. Da haka wannan kiyashin ko ƙazantar da kake gani a ciki ba ƙazanta ba ne ba. Wannan datti-dattin na ciki ba ƙazanta ba ne shi ba. Haka Allah ya yi shi, kuma Allah ya yi shi dan jikin ɗan adam. Allah ya yi shi dan jikinka ne. Allah ba zai cutar da kai ba mahma kana al'amr. Allah shi ya yi ka, shi ya ce ma kada ka yadda ka cutar da kanka, wala tuhliku anfusakum. To ya Allah zai cutar da kai? Duk abin da Allah ya yi na itace, na sauran al'amura da suke fitowa daga cikin ƙasa, babu abin da ke cutar da ɗan adam, babu shi. Kowanne da amfaninsa a jikin ɗan adam.
Kaga wasu suna ce ma kaza ba yana da menene, waye ce rake yana, a ina rake ke cutarwa? A ina zuma take cutarwa? Wurin mai diabetes, mai wane ne, bai cutarwa. Wannan zaƙin ba wancan zaƙin ba ne ba. Duk ba sa cutarwa, gaskiyar lamari ba sa cutarwa. Abinda muke zuba masa chemical ya sauya halittarsa shine yake cutarwa. Misali yanzu rake, in za ka shanye rake guda uku sai dai ka yi ta fitsari, amma shuga ka ɗauko gwangwani ɗaya ka shanye shi, sai ka san sai ka ga abin da zai faru da kai, sai ka ga abin da zai faru da kai, saboda mai an canza masa halittarsa. Da haka akwai abubuwa da yawa wanda muke kyamansu, muke ganin kamar suna cutarwa. Wani za ka ji yana cewa dankali yana kawo basir da menene, ba haka ba ne ba. Bayan da Allah ya halicci abu dan mu mu ci kuma a ce yana cutarwa, babu wannan. Sai dai me, akwai itacen da suke cutarwa, su kuma an yi su dan maganin wani abu ne. Akwai itacen inda ka matso shi ka sha za ka mutu. Akwai wani in ka ɗauko ‘ya'yansa ka haɗiye za ka haukace. To irin wannan su ma akwai wato dalilin da Allah ya sa ya yi su. Akwai wata cuta wanda in ba an zuba mata irin wannan abun ba za ta warke ba. Ga tufafiya na an haramta mana ita, sai aljanu ne a jikinta, wane ne wane ne, ganyenta kunnen aljanu ne. In ka je ka cire guda ɗaya, ka cire kunnen ɗan aljani, sai ka tsorata. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Tumfafiya ba ta da wani aljani, ba komai a jikinta, ka cire komai ɗinta ka yi amfani da ita, wallahi ba ta da wani matsala, ba ta da wata damuwa. Bishiya ce ta Allah ya yi ta dan mu amfana kuma. Ta kar mu rinka haramta ba kawunan mu irin wannan abubuwan. Sai dai kuma dole ba za mu bar likitoci ba, za mu nemi shawarwarinsu yanayin yadda za mu sha, yanayin yadda za mu yi amfani da wa'annan itacen. Wannan fas'alu ahla dhikri kenan in kuntum la ta'lamuna kenan. To wannan itatuwa dai guda biyu, wattini wa zaitun, wato suna da albarka tunda kaga Allah ya rantse da su. Sai Allah ta'ala ce wa turi sinin, da dutsen sinin. Dutsen sinin kamar da muka faro shine wato dutsen da Allah ta'ala ya yi magana da Annabi Musa. Annabi Musa yake cewa rabbi arini anzur ilaik. Allah ce masa me? Qala lan tarani walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu ila aljabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Anan ne Allah ta'ala kira Annabi Musa ya magana da shi. To wannan dutsen sai malamai suke cewa anan an ambaci ɓaure, an ambaci zaitun. To wannan dutsen kuma shi wasu malamai suka ce zuma ake nufi, tun daga tin ga zaitun ga zuma, magani ya haɗu. Suka ce meye dalili? Tunda wato shi wannan dutsen shi ma kamar yadda itacen zaitun da ɓaure suka yi yawa a cikin a kansa, to haka nan zuma duk duniya ba inda ya kai wannan wato zuma. Zuma suna son wannan saman dutsen, suna yin ruwan zuma a wannan wurin da yawa fiye da ko'ina a duniya aka ce. To tunda zuma ya yawaita a kansa, da aka ce turi sinin, sai wasu malamai suka ce zuma ake nufi. Tare da tini wa zaitun ɗin ma akwai fassarar wasu malamai suna cewa tin wato masallacin Sham ne, azzaitun kuma Masjidil Aqsa ne. Sannan kuma magana ta gaba wa hazal balad amin sai zanto masallacin Ka'aba. Akwai wanda suka fassara su dukansu wattini wa zaitun wa turi sinin wa hazal balad duk gaba ɗaya masallatai ne guda huɗu. Masallacin da yake Sham, masallacin da yake Baitul Muqaddas, sannan kuma masallacin da yake a wannan ƙasar Lebanon ne ko ina ne inda wannan turi sinin yake, sannan kuma Ka'aba. Su huɗu haka wasu malaman suke fassarawa. Amma fassara mafi inganci a bar wa'annan al'amura akan itacensu.
Wattini itace ne na ɓaure, azzaitun itace ne na zaitun, sannan Turi Sinin shi ma dutsen Sinina ne. Ana kiransa Turi Sinin ko Saina ko Sina, duka wannan sunansa ne. Ko a wa sinin ɗin kisra a ce akan wannan wanda muke karanta Sinin, kamar jam'i ne. Akwai Sina, akwai kuma Saina'a. Kaga ayar da muka karanta a farko akan wato tambutu bidduhni go wasu bigil lil akilin, akwai maganar Saina'a nan ko takhruju min turi Saina'a, yawwa, min turi Saina'a ɗaya yake da menene wa turi Sinina, duk abu guda ɗaya ne. Da wasu malaman sun fassara a haka ɗin, amma dai gaskiyar lamari babu yadda za a ce attini wai masallaci ne, azzaitun masallaci ne, turi Sinina masallaci ne. Wa hazal baladil amin, da wannan ƙasa wato amintacciya, ko wannan gari amintacce. Wa hazal baladil amin, da wannan garin, bi ma'ana Allah ta'ala rantse da al'amura guda uku, sai ya ce wa hazal balad, da wannan garin, al'amin, amintacce. A ƙur'ani Makka wurare da yawa sun zo, Allah yana nuna wuri ne amintacce. A cikin Suratul Baqara Allah ta'ala faɗi wannan magana: wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha balada aminan, aminan, al-amin kenan, warzuq ahlahu min ath-thamarati. Kaga nan wato Annabi Ibrahim yayi addu'a Allah ta'ala sanya aminci a garin Makka. Sannan a cikin Suratu Ali Imran nan ma Allah ta'ala ya faɗi wannan: inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata ko mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinat maqamu Ibrahim wa man dakhala fihi kana aminan. Mahallin shahid kenan, kana aminan. Duk wanda ya shiga cikin hurumin Makka kana aminan. Ai wajaba alaikum an tu'minu, ya wajaba a gare ku, ku mahukuntan ƙasar Saudiya, ku amintar da shi har ya gama manasik ɗinsa ya fita ya tafi. Ka'ida ce. Sannan a wata sura ta Ankabut Allah ta'ala ce: awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Allah ce ba sa gani lalle mu muka sanya harami ya zanto mai aminan, amintacce, wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim, ba sa gani a kewayen Makka, ƙasashen da suke kewaye na duniya, ana ta karkashe mutane, su kuma suna zaune lafiya. Ka taɓa ji an yaƙi a Makka? Ba taɓa yi ba. Ba an yaƙi a Makka. Gari ne amintacce, Allah ya amintar da shi. Annabi Ibrahim ya roƙi abubuwa da yawa kuma duk sun tabbata, da zaman lafiya da itace da samarat ɗin nan da ya roƙa duka, da albarka gaba ɗaya da ya roƙa, dukan sun tabbata a ƙasar Makka, duka suna nan ana amfani da su. To shine a nan Allah ta'ala ce wa hadhal baladil amin, da wannan gari amintacce, ƙasar Makka kenan. Allah ta'ala ya sanya albarka a ciki. Sai Allah ta'ala ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Hakika tabbas wannan shine jawabin rantsuwa da Allah ya yi. Wattini wa zaitun wa tur sinin wa hadhal baladil amin. Laqad hakika khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mun halicci dan adam mutum a bisa wato mafi kyawun tsayuwa. Duka halittu gaba ɗaya Allah ta'ala ya yi su mukibban ala wajhi ne, kowanne yana sunkuye ne. Ɗan adam shi kaɗai yake tafiya mai a tsaye. Amma duk wata halitta kawai gaba ɗayansu, hatta ko da tsuntsun da kake ganin shi, ai ba a miƙe ke irin naka ba, ba a miƙe ke ba, cikinsa yana kallon ƙasa shi ma.
Ka lura da shi tsaf, cikinsa na kallon ƙasa, sai dai wuyan ne aka ɗaga ya sama. Amma kai komai ɗinka a sama yake, komai ɗinka. Saboda menene? Allah ya mutunta ka, shi yasa bai maka halitta wanda ta yi kama da kowace halitta ba, ya maka halittar kai kaɗai. Babu wani abin da wato ya kai ɗan adam kyan halitta a cikin halittar Allah. Bari mu ji abin da Imam al-Qurtubi zai ce a ƙarƙashin wannan aya ɗin. Yace faɗin Allah ta'ala laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, yake cewa hadha jawabul qasm wa arada al-insan huna kafir, yake cewa abin da ake nufi al-insan a nan kafiri. Qila huwa al-Walid bin Mughira. Ala ayi halin wannan dai wato ko ana nufin kafiri a wani tafsirin, kuma ana nufin wato dan adam kawai. Wa qila al-murad bil insan ay Adam wa zurriyatahu, ana nufin annabi Adam da zuriyarsa, kowa al-insan ne. Fi ahsani taqwim, an halicci dan adam a bisa wato mafi kyawun tsayuwa, wa huwa i'tidaluhu wa siwa'uhu shababan kaza qala ammatul mufassirina, wa huwa ahsanu ma yakunu li'annahu khalaqa kulla shay'in munakkiban, saboda Allah halicci komai munakkiban, yana kallon ƙasa an wajehi. Wa khalaqahu huwa mustawiyan, sai aka halicci dan adam mustawiyan a tsaye, walahu lisanun zalaq, yana da harshe wanda zai magana mai daɗi, wa yadun, yana da hannu, wa asabi yaqbidu biha, yana da yatsu na hannu wanda yake kamo da shi ko danka da shi. Wa qala Abubakar bin Tahir muzayyinan bil aql, kuma an ƙawata ɗan adam da hankali, ba wata dabba da aka bata hankali. Mu'addiban ko kuma mu'addiyan li amr, saboda ya gabatar da al'amarinsa. Mahadiyan litamyiz, kuma aka shiryar da ɗan adam a bisa tantance al'amura, shine tamyiz. Mudinul qama yatanawalu ma ma'kulahu biyadihi, yana ɗauko abin da zai ci da hannunsa ya sa a bakinsa. Ba sauran dabbobi ba suna mi sa bakinsu kawai, amma kai sai ka ɗauko da hannu, ka ga abin na da kyau, abin na da zafi, abin na da sanyi, duka za ka ji a hannunka sannan ka sa a baki. Su kuma dabbobi ba musu wannan ba, kawai abin yana da zafi ko yana da sanyi za su tsunduma bakinsu, sai sun sa baki sannan za su ji wannan saƙon, lalla sun ƙone ko kuma makamancin haka sun cutu. Ala ayi halin dai, Ibn al-Arabi yana cewa laysa lillahi ta'ala khalqun ahsanu min al-insan, Allah ta'ala bai da wata halitta wanda tafi dan adam kyau, babu. Fa inna Allah khalaqahu hayyan aliman, Allah halicci mutum rayayye, aliman mai sani, qadiran wato mai iko, muridan wato mai nufi, mutakalliman mai magana shi dan adam din, sami'an yana ji, basiran yana gani, mudabbiran yana mai gudanar da al'amura, hakiman yana mai hukunci. Wa hadhihi, inji Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi na kirkin ba na banzan ba, don guda biyu ne. Akwai Ibn al-Arabi mutumin banza, akwai Ibn al-Arabi na kirki. Yake cewa hadhihi sifatullahi, sifatur rabbi subhanahu. Wannan duk abin da aka zana, a koma littattafan tauhidi za a gani siffofin Allah, wala yazalu mutakalliman sami'an basiran kaza kaza, duka wannan suna na littattafan tauhidi. To kaga duka wa'annan siffofin Allah ne ko, amma Allah sai halicci dan adam da su, sai halicce su da su. Wa anha abbara ba'd al-ulama wa waqa al-bayan bi qawlihi inna Allah khalaqa Adam ala suratihi. Allah ta'ala ya halicci annabi Adam a bisa surarsa. To a nan ne fa aka yi ta taɓurza, wasu sun yadda a haka din, wasu kuma sun tafi a'a, Allah ya halicci annabi Adam a bisa surar da shi Allah yake so. Wasu kuma suka ɗau larabcin yadda yake, Allah ya halicci annabi Adam a bisa surarsa, ya'ani ala sifatihi allati qaddamna dhikruha, abin da ake nufi a bisa siffofin Allah wanda aka ambato su, kama daga me?
Hayyan, aliman, qadiran, muridan, mutakalliman, sami'an, basiran, mudabbiran, hakiman, duka wannan siffofin. Wa fi riwayatin ala suratir Rahman, wata riwaya kuma ya zo a me? Ba a suratul Lahi ba, a suratul Rahman. An Allah ya halicci Annabi Adam a bisa surar mai rahama, mai rahama. Wa min aina yakunu lirrahmani suratun mutashakhkhisa? Falam yabqa illa an takuna ma'ani. Wala sai ya ce Allah ba zai kama da komai a nan, zai zanto dai wato abin da ake nufi a nan ma'ana ne. Bi ma'ana Allah na ji, ɗan adam ma na ji, amma jin Allah daban, jin ɗan adam daban. Allah na hukunci, hukuncin Allah daban, hukuncin ɗan adam daban. A bisa wannan akwai wata kissa da ta faru da wani bawan Allah da daɗe. Wata rana yana zaune da matarsa, suna cikin soyayya, yana son matarsa so na musamman. Wata rana sai yake cewa, na sake ki saki uku in dai baki kai wata kyau ba. Da ta ji haka sai ta ce, tallaqtani, ka sake ni gaskiya, ka sake tunda ba kai wata kyau ba. Sai ta tafi gidansu. Sai kwana kuma yana ta menene tunanin abin da ya faru. Da safe sai sauri ya tafi wurin alkali, Alkali Mansur. Ya je ya gaya masa ga abin da ya faru. Alkali ba abin ya rikitar da shi, sai kirawo malaman fiqhu garin gaba ɗaya, ya tara su. Ya ce ga wannan bawan Allah ga abin da ya aikata da matarsa. Duka malaman fiqhun nan sai suka ce ta saku, ta saku. Sai kuma ga wani bawan Allah a zaune bai magana ba. Sai Alkali Mansur ke cewa, kai ya kai shiru, ba za ka yi magana ba? Sai ce, bismillahir rahmanir rahim, wattini wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hakika Allah ya halicci mutum a bisa kyawun halitta, ba abin da ya kai shi kyau, ko wata bai kai mutum kyau ba. Kenan wata bai kai matarka kyau ba, don haka bata saku ba. Gaba ɗaya kowa hankalinsa sai ya dawo kansa da alƙali, aka ce lalle wannan malamin ya kawo fiƙihu. Sai alƙali ya ce, ki koma wurin mijinki, ki masa biyayya, bai sake ki ba. Sai ta koma wurin mijinta salin alin. Ai kamar wanda zai ce ne a yau in na kwanta a ƙasa kaza zai faru, ko na yi kaza, sai ya kwanta me a saman rumfa ko a saman bene. Ai bai kwanta a ƙasa ba ko, amma ko benen ma a ƙasa yake ko. Ko wanda zai ce wallahi ba zan ci nama ba, sai aka kawo kifi sai ya ci. Da aka zo aka ce ya to ya karar da ka ce ba za ka ci nama ba, ja kifi ne ba nama ba ne ba. To yana da hujja shi ma irin wannan abubuwa. Malaman fiqh suna kawo su a cikin littattafan fiqh saboda wani lokacin wasa ƙwaƙwalwa. To da ya karanta wannan sura sai ya zanto matarsa ta koma. To kaga wannan shine fiqh. Ka fitar da fiqh cikin Qur'ani, wannan ilimi ne na musamman wanda Allah ta'ala ke ba dan adam. Da wannan malaman fiqhun da kake gani sun fitar da wasu abubuwa na alwala, na sallah, na menene, na menene, karkare na. Wanda al'amarin ba ƙaramin aiki ba ne ba. Inda kai an bar maka Qur'ani ba za ka iya ciro su ba. Ba za ka iya ciro su ba. Yanzu misali ko ba alwala, Allah ta'ala cikin Suratul Ma'ida yana cewa me? Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu bi wujuhakum wa aydikum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa aydiyakum ila al-ka'bayn. Al'amura guda huɗu ne kawai Allah ambata ko, amma in ka zo alwala fa, to nan sai da malaman fiqh suka zauna suka ce to Allah ta'ala ya ce a wanke fuska. To yanzu kurkurar baki da shakar ruwa duk a fuska suke, baki da hanci a fuska suke, to sai an wanke su. Shi ne aka fitar aka ce to a kurkura baki, a shaƙi ruwa. Sannan kuma me? Shafar kunne. Sai malamai suka ce kunne a ina yake? Wasu suka ce a fuska, wasu suka ce a kai. Idan a fuska yake to a wanke shi, idan a kai yake kuma a shafe shi.
Sai wanda suka ce a kai yake sai suka yi rinjaye, sai aka ce to a shafi kunne shi ma, tunda a kai yake babu yadda za a yi. Allah ta'ala ya faɗi fuska, ya faɗi kai, kuma shi kunne ko a bar shi dodorido kawai shi ba a taɓa shi ba, bai yiwuwa. Lallai zai samu bigiren da yake ko fuska ko kai, amma an yi rinjaye yana kai, sai aka yi mai aka shafe shi. To kaga shikenan duk sun tabbata a wurin. Sannan wanke hannu a farko da muke wankewa, Allah ya kawo magana ce a wanke hannu zuwa menene? Zira'i. Nan ya shiga, tunda idan za ka yi alwala babu yadda za ka wanke hannunka farko bakin nan, sannan kuma idan ka zo ka wanke fuska sai ka ɗauko ruwa sai ka wanke daga nan bakin nan, alwalarka ba ta yi ba. Sai ka wanke daga nan har nan. Wancan wanke wanda ka yi daban ne, wancan wanke wanda ka yi daban ne, dole sai ka wanke shi daga nan. Domin inda Allah nan yake so ya ce a wanke, sai ya ce me? Waksilu zira'akum. Amma sai ya ce waksilu aydikum ilal marafiq, wanke hannunku. Domin a ƙa'ida a larabci in aka ce aliyad to ana nufin daga nan a wannan nan. Idan aka ce aliyadu ana nufin daga nan zuwa nan. Yasa ba wanda ya sata aka ce a yanke hannunsa, kaga nan ake yankewa tukun. Sai dai in ya sake wani satan sai a yanke nan, in ya sake wani sata a yanke nan, amma ba a gundule shi gaba ɗaya. To ala ayi halin dai Allah ta'ala ce summa radadnahu asfala safilin, sannan muka mai da ɗan adam kuma asfala safilina, wato kaskantacce, kasan makaskanta, kasan makaskanta. To anan sai nuna lalle ka ana nufin kafiri. Shi kafiri Allah ta'ala ya yi halittarsa bisa kyawun halitta, ya ce kuma ga dokokinsa abi, sai kafiri ya kiya. Da ya kiya, Allah ta'ala kuma sai ya mayar da shi asfala safilina. Da ya fassara kuma Allah ta'ala mayar da shi asfala safilin bi ma'ana tsufa, ya tsufa ya zama kamar yaro. Domin akwai inda Allah ta'ala bayyana irin wannan magana ta summa radadnahu asfala safilin a cikin suratul Naml. Allah ya wannan magana, wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Arzalil umur ay asfala safilina, mafi kaskancin rayuwa shine asfala safilina din dai. Sannan a cikin suratul Hajj ma akwai wannan farkon surar, in ka karanta wannan doguwar ayan nan wanda Allah ta'ala kawo wato yadda ya halitta, ya halicce ku daga ɗigon mani, sannan kuma zuwa ga ɗigon jini, zuwa ga tsoka, zuwa kaza, zuwa ga kaza, har ƙarshe ke cewa wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lamu ba'da ilmin shay'a. Idan mutum ya tsufa, wato sai a maida masa rayuwarsa ta farko ta jariri ko ta yaro ɗan ƙarami, ya ta maganganu kamar ɗan yaro, yadda kawai dai ya koma duk inda tsoho yake, da zarar ya wuce shekara 70 sai dai a bi shi a hankali. Duk wani natsuwarsa wata ran sai ya wani abu. Ko shehin malami na ƙasar nan wani lokacin ya wasu maganganu, wasu sai ce a tsufa ne gaskiya, saboda bai dace ba a gare shi ya faɗi wannan maganar. Yanzu kamar wannan dattijon malami mahaddacin Alkur'ani, mai fassara Alkur'ani, kuma ya rinka zagin mutumin da ya mutu tuntuni, kuma har yana irin maganarsa, ya dace? Wallahi bai dace ba sam. Da wani lokacin aka kawo maganar Sheikh Mahmudu Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, in ya aibata shi aibar sai ya koma yana ya sakkwatanci. Ta kaga wannan ai tsufa ne.
Umri ne.
Yawwa, arzalil umur ne gaskiya, arzalil umur ne. Amin ya rab. To shine summa radadnahu asfala safilin. Sai Allah ta'ala ce illal ladina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Wanda ba za su wulakanta ba sai fa waɗannan wanda suka yi imani suka yi ayyuka nagartattu. Allah ce falahum ajruhum ghairu mamnun, Su fa suna da lada, ladan da ba a hanawa. Bi ma'ana, sai dai wanda suka yi imani, ba su tsaya akan imani ba, wa amilus salihati, suka yi ayyuka nagartattu, to irin wa'annan Allah ce suna da lada a wurinmu. Me yake nufi da wannan? Ghairu mamnu. Idan mutum yana saurayi, yana azumi Litinin, Alhamis, yana karanta Alkur'ani, yana ayyuka na alkhairi, idan ya tsufa ba zai iya yin su ba, Allah ta'ala sai ya ci gaba da rubuta masa ladan kamar yana yi. Shine ma'anar wannan, illal ladina amanu wa amilus salihati falahum ajruhum ghairu mamnun. Suna da ladan da suke ayyukan da suke suna masu jin ƙarfi, to in suka tsufa Allah ba zai hana musu wannan ladan ba. Shine falahum ajruhum ghairu mamnun. Sai Allah ta'ala ce fama yukadzibuka ba'du biddin. Wannan ma tana da fassara guda biyu. Fama yukadzibuka ba'du biddin, ai me yasa kake karyatawa da ranar sakamako, ya kai kafiri, wanda Allah halicce ka a halitta mai kyau, ko baka tsaya ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ba, har kake nuna kai kanka wani ne, har ka zo Allah ta'ala turo da addini ya ce ka bi shi kuma ka karyata. To fama yukadzibuka, me yake sa kana karyatawa ba'du, bayan zuwan addini an karanta maka shi, bayan Alkur'ani ya zo, shine ba'du din, biddini, da ranar tashin kiyama. Saboda a cikin Alkur'ani maganar tashin kiyama, maganar sakamako ta zo. Ko kuma fama yukadzibuka, anan ma din sai ta koma wa man. Faman yukadzibuka ya Rasulullahi ba'du biddin, wa yake karyata ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an kawo maka Alkur'ani ka karanta masa? Wa yake karyata ka bisa game da abin da ya shafi tashin kiyama? Wa yake karyata ka? Ai ba wanda yake karyata ka sai fa kafiri. Abin da ake nufi kenan. Sai Allah ta'ala ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Shin Allah ta'ala bai zanto ba shine ya isa, shine wato bi ahkamil hakimina, yafi mahukunta iya hukunci? Allah ya fi kowane alkali a duniya. Kowane alkali yana kuskure, yana dacewa. Duk alƙalan duniya gaba ɗaya akwai hukuncin da za su yi. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci ya dace, ya kuskure sosai ma. Annabi Da'ud alaihi salatu wassalam ya yi hukunci, sai me? Sai kuskure. Nan take aka nuna masa ya yi kuskure, sai aka turo masa mene? Mala'iku guda biyu. Akwai lokacin da ya wani hukunci ba ya yi kuskure, Allah ta'ala sai fahimtar da Annabi Suleiman. Sai Allah ce fa fahamnaha Suleiman, amma kullan ataina hukuman wa ilma. Amma Allah bai zargi Annabi Dawud bai ce dukkan su ya ba su hukunci da ilimi, dukkan suna da ilimi. Ba wai Annabi Suleiman ya fi Annabi Dawud ba ilimi, a'a, Allah bai datar da shi ba ya dace da wannan hukuncin ba. To duka alƙalan duniya gaba ɗayansu suna yin daidai, suna yin kuskure. Sai dai alƙalin duniya idan ya yi daidai yana da lada biyu, idan ya yi kuskure yana da lada ɗaya. Ba wai yana da zunubi ba, ba kuma zero ba ne wurin, a'a. To me dalili? Dalili a nan, saboda ya tsaya a makwafin Allah. Alƙalanci ba a yin shi da jahilci, ba a yin shi da son rai, ba a yin shi da nuna bambanci, ba a yin shi kuma da alfarma da cin hanci. Alƙalanci ana yin shi da ilimi da adalci. Wannan su ne alƙali. To Allah ta'ala shi kaɗai ya cika yake yin hukunci, la mu'aqqiba li hukmihi. Babu, idan yayi hukunci babu wani wanda zai zo ya ce wannan hukuncin bai ba. Ko ma ya zo ya ce hukuncin da Allah ya yi bai yi ba, da ƙarya yake yi, mahaukaci ne kawai, sai dai kafiri. Kamar da Allah ta'ala ya raba gado, kafirai suka ce me? Bai kamata a ce mace wai ana ba ta rabin kason namiji ba, wai zalunci ne. To ga irin wannan shiririta da hauka ne irin nasu. Allah ta'ala da ya yi hukuncinsa, kuma hukuncin Allah shine daidai kuma shine adalci. To shi yasa anan sai yaba kansa, Yace alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, shin Allah bai zanto ba shine mafi iya hukuncin mahukunta? Ashe akwai masu hukunci. Kamar yadda Allah ta'ala bayan ya kammala wato zano halittar ɗan adam wanda ke a farkon suratul hajji din da muka kawo ɗazu, yake cewa me? Yake cewa me? Wa zai tuno? Yake cewa ahsanul khaliqin. Eh, ai aya tana da tsawo ne. Sai ahsanul khaliqin dai. To shine mafi ficin wato masu halitta. Kenan mutane suna halitta amma irin nasu ba na rai ba fa. Dan adam zai abubuwa da yawa. Dan adam ya yi fanka, ya yi lantarki, ya yi kafet, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kujera, ya yi tebur, ya yi waya, ya yi gazana, ya yi kwamfuta. Dan adam ne ya halicce su. Amma me, dukkansu halittar Allah ta fi su. Memorin da Allah ya sa wa ɗan adam, memorin da Allah ya sa wa ɗan adam, masana suna cewa gigabyte a cikinsa biliyan 3 da wani abu, biliyan gigabyte. To wace kwamfuta ce ko wace ma'aikata ce take da memory wanda yake da biliyan 1? Ba su yi shi ba har yanzu. Yanzu waya da kwamfuta in ka samu mai gigabyte 500, to an kure a yanzu a wannan zamanin. iPhone wannan babbar wanda ake saida ta miliyan 1 da wani abu, su ne suke da wannan. Sai kwamfutoci. Amma a cikin kowane ɗan adam da kake, ko mahaukaci ne ko ɗan jariri ne, Allah sanya masa wannan memory da wannan girman giga. Kaga halittar Allah daban take. Allah ya yi ɗan adam, bature ya yi butun mutumi robot, sakago. Shin sakago zai yi aikin da ɗan adam zai yi? Sai dai barna, ba zai iya ba. To halittar Allah daban, shine ahsanul khaliqin, sannan kuma shine menene? Ahkam alhakimin. Ina ganin nan muka zo ƙarshen wannan sura, sannan kuma lokaci ya riga ya ja. Za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada. Abin da na yi kuskure kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mun da ne da ku gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.